Tafi Gabas ta Tsakiya. Ka san kusan makon da ya gabata a iya cewa wancan rikici na tsakankanin ita ƙasar Yahudin Isra'ila da kuma su Falasɗinawa ya kai kamar kwana 100 ana yin sa. To, yaya abin yake ne? Yaya wannan yanki, musamman wannan jan kunne da aka taiwa ita ƙasar Yahudin Isra'ila na ta saurara wa Falasɗina, musamman kusan miliyan 2 da suka makale a Rafa, amma ta tana ta yin abin da take so? Yaya yankin yake ne a halin yanzu?
To, mama sauraro, assalamu alaikum a karo na biyu. Ina ganin wato tun bayan cikar kwana 100 da wannan yaƙin da ake yi, kusan za a iya cewa attention ɗin duniya ya sake kamar sabunta a gurin, saboda ƙungiyoyin Falasɗinawa sai suka yi riƙa yin kamar wani abu na nuna cewa kwana 100 ana kashe Falasɗinawa kuma har yanzu zuciyarsu bata karye ba. Wannan yawa kamar wani sabon kamfen ne suke yi, da kuma suna challenging duniya akan cewa kwana 100 ba da ba ku taimake mu ba, me ya same mu?
Sosai kwa.
Yawa, to wannan gaskiya sai ya ƙara karya zukatan wato 'yan ƙasashe da dama. Ko da gwamnatocinsu ɗin suna nuna a zuciyoyinsu har yanzu suna nan a matsayinsu na ganin cewa Isra'ila aka takala, Isra'ila aka kai wa hari, Isra'ila na da damar kare kanta kamar yadda ƙasashe irin su Amurka Yawwa, sai ya kasance kuma saɓanin haka 'yan ƙasar su kuma sun canja matsayar da suke da ita.
sosai kwa suke cewa.
Sai ya kasance tun daga ran da rikicin ya haura kwana 100 ɗin, tun da aka fara wannan kamfen ɗin, sai ya kasance 'yan ƙasa suna tunkarar shugabanninsu da kuma gwamnatocinsu
akan wannan matsaloli na
duk inda shugaba zai yi magana a Amurka, a Ingila, a sauran ƙasashen Turai, in dai wani shugaba ko wani ɗan majalisa ko wani waye zai magana, to zai kasance mutane 'yan turjiya.
an samu Na'am.
Ko a satin nan da ya gabata an yi wa Hillary Clinton.
Sosai kwa, sosai kwa,
tana zuwa za ta yi magana, ta ɗauka cewa duk da bata cikin gwamnati kamar wato tana da wani ko immunity da zai sa ba za a yi mata ba.
farin jini
Tana hawa za ta fara jawabin ta, sai wani ya ce mata "Rodham Hillary Clinton", ya kira ta da sunanta gaba ɗaya.
Ta ce "It's my name."
Ta ce "It's my name." Wai ya ɗauka cewa ko a lokacin ba Ba gwamnati take ba, saboda haka wataƙila ba za a yi mata ba.
Ba gwamnati take ba.
Sai ya fara nuna mata asalin matsalan nan fa ba tun yanzu ba ne. Sai ya fara faɗa da kakkausar murya. Tun zamanin ku ake kashe mutanen nan, ba ku yi komai ba, ba ku yi kaza ba, ba ku yi kaza ba. Nan da nan kuma sai gaba ɗaya hall ɗin ya ɗauka.
Sosai kwa.
Yawwa, ko shi kansa Joe Biden ya je coci sati 2 da suka gabata, zai gabatar da jawabi. Haka aka samu har sai da aka fitar da duk waɗanda suke sun
suna da wannan karsashin abin.
Sannan kuma sai aka bar iya waɗanda suke na gwamnati ne, sannan suka ci gaba da caye, ci gaba da jawabi ba komai, suna tare da shi. Amma da farko wa'yancan hana shi magana suka, duk da tsiraru ne, amma sai da aka fitar da su. To haka wannan haka ake ta fuskanta duk inda dan majalisun su kusan sai da suka nemi a hana kowa zuwa kusa da majalisa ma. So da kana sauka daga mota ka zaka tunkari majalisa, wani za su zo kamar yan jarida za su yi maka tambaya, sai kana sauraron su sai ka ji a ashe ba
masu kishin yahudan Falasɗinawa ne.
Ne. To so da ka za a iya cewa wannan shine abin da ya faru a iya bayan kwana 100 din kafin mu zo ga to sama da mutum miliyan 1.5 da rikicin nan ya yi tsamari a yankuna da dama sun taho yankin Rafa inda suka samu mafaka. Duk da tsananin matsin rayuwa da ake da shi a wannan yankin, ba ruwa, ba abinci, ba taimako, ba wutar lantarki, Ba asibiti.
ba asibiti.
Dama kusan za a iya cewa inda suka baro gaba ɗaya asibitoci sun yi collapsing, babu kayan aikin asibiti. Idan mutum ya samu rauni, kusan don gudun kada ma a rasa mutumin, sai dai a yi maza maza a yanke kafar ko a yanke hannun. To haka suka taho wannan yanki na Rafa. To suna ciki sai aka samu taimako ya shigo musu ta ƙasa. Aka shigo musu da ɗan magani da ɗan abinci.
A nan yankin Rafa.
A nan yankin Rafa. To wannan shigo dawar sai ake ganin kamar zai ba su kwanciyar hankali. Wannan ne sai sa gwamnatin Isra'ila Yawwa, ta sake yin ikirarin cewa to yaƙi fa ba ƙarewa yi ba.
ta gabar titin wajen.
Ai a halin yanzu duk inda tattaran da dandazon Falasɗinawa yake akwai 'yan Hamas. Su ko ba za su ƙyale 'yan Hamas ba, so da aka sai suke nuna cewa kamar za su kai hari ga Rafa. To wannan kuma amma a halin yanzu tunda aka fara yaƙin, Isra'ila bata samu turjiya daga Amurka ba sai a 'yan kwanaki ukun nan da Amurka ta nuna cewa ba ta goyon bayan wannan hari da Isra'ila take shirya za ta kai Rafa. Shine lokaci guda kaɗai da aka samu. Sannan a wannan satin an samu wani abu da yake alamta cewa wato Amurka ta ɗan ko tana ƙoƙarin sauya matsayarta akan rikicin. Wannan satin Antony Blinken ya da satin da ya gabata ko kuma a farkon satin ya yi bayanin cewa Amurka ta wato tana da ganin kyakkyawan tunani akan cewa dangantaka tsakanin Isra'ila da wato ƙasashen Larabawa za ta gyaru. E to amma me yasa yake ganin dangantaka za ta gyaru tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa? Shine sai yake cewa yana ganin kamar ko da Isra'ila da Laraba, ƙasashen Laraba, sai ce yana ganin kamar an ta samma yadda da samuwar ƙasar Falasɗinu.
Wani abu da Isra'ila kuma take Benjamin Netanyahu ya ce ba abin ba zai taɓa faruwa ba a rayuwarsa.
Abin da Isra'ila ba yawwa. To shi kuma sai Antony Blinken yake faɗa cewa an ta samma yiwuwar ƙasar Falasɗinawa.
samun
Yana faɗar haka ɗin da yake Isra'ilawa wato masu wayo ne, sai suka duk da sun san faɗar Amurka to alama ce ta alama ce ta cewa zai iya yiwuwa.
Sosai kuwa.
Sai ita Isra'ila ta yi maza ta ce na ɗaya dai kamar yadda Netanyahu yake faɗa cewa ba zai taɓa yiwuwa a rayuwarsa ba. Sai wasu daga cikin ministocin Isra'ila sai suka cewa to watakila akwai yiwuwar samar da ƙasar Falasɗinu amma ba mai 'yancin gashin kanta ba. Wato ma'ana ba sovereign Palestinian state ba, Palestinian state ne amma ƙasa a ƙarƙashin ƙasa. Ba su da soja, ba su da ɗan sanda, ba su da kaza da wato akwai abubuwa da yawa da za su rage musu ƙarfi na a matsayinsu na ƙasa. Yau wato wannan shine kusan canjin da aka samu a 'yan kwanakin nan, wanda kuma
da ana ganin ba za ka wani kalmar ma ce za a ƙasa guda biyu makotan juna su babu To amma yanzu tunda Amerika ta fara tasgada, To bari su bullo da wani abu da sun yarda watakila in abin ya taso, to amma ga sharaɗi.
ita. babu ita. Yawwa. To sannan kuma a satin da ya gabata a yashin faɗar da muka yi, mun yi bayanin cewa wato a ranar 26 ga wata ake na Fabrairu ake sa ran wato su ƙungiyoyin Falasɗinawa za su haɗu a Rasha domin tattauna mafita da kuma yiwuwar haɗewarsu a guri guda. Wannan duk kaga kusan ci gaba ne da aka samu tun bayan kwana 100 da wato shi yaƙin. Sannan kuma a satin nan da ya gabata aka samu labarin cewa shi shugaban ƙungiyar Fatah, wato Barguti, za a wato an ɗauke shi daga ɗakin da yake da cikin sauran fursunoni, wato an kai shi kamar Yawa, prison na Ayalon na Isra'ila, an kai shi kamar solitary confinement wanda inda shi kadai ne.
prison na Isra'ila.
Wato wannan ya nuna cewa watakila duk maganar da suke ta yi na Hamas Hamas, to ba wai Hamas ɗin kadai suke, har yanzu suna da tsoron sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa, kamar su Fatah da sauransu. Kuma wannan baya rasa dangantaka da wancan ƙoƙarin shirin taron da ake yi a Rasha. So da haka suna ganin yawa a ranar 26 ga wata din. So da haka a wannan dalilin ne ya sa suke ta ƙoƙarin duk wani abu da zai sa ba za a samu ko da a prison ɗinsu ɗin ba za a samu jituwa ko kuma wani dangantaka a tsakanin su kansa fursunonin ba, so da su daƙile wata tattaunawa duk da za ta faru a ƙasar Rasha din. Kuma suna ganin kamar rashin nasarar da aka yi a tattaunawar da ake yi a Qatar tsakanin Falasɗinawan, kamar suna ganin nasara ce a gare su. So da aka shi yasa za su yi duk kan mai yiwuwa su ga cewa tattaunawar Rasha din ita ma ba ta yi nasara ba. Sannan kuma wani abu da ya faru a bayan wannan kwanakin shine batun hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da take taimakawa Wato 'yan gudun hijira na Palestinu UNRWA, wanda ake
Sosai kuwa. Ake ta zargin cewar amma daina ba su agaji
saboda Amurka, wato wani abu ne ya fito ita Amurka ɗinnan, za mu iya cewa a 'yan kwanakin nan wato tana ta cin abinci, tana tauna abinci da ɓangarorin haƙori. Yawa, can ta ciza ta nuna tana son a yi ƙasar Palestinu, wanda abin ya tayarwa da Isra'ilawa hankali. Nan kuma wani ɓangaren sai ta wani abu kuma da ya faranta wa Isra'ilawan rai, inda ta ce tana zargin ita wannan ƙungiyar UNRWA,
ta 'yan gudun
ta 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, akan cewa ta taimaka wa Hamas a lokacin da aka kai harin 7 ga watan Oktoba. Fadar kawai da ta yi sai yasa dukkanin ƙasashen da suke ba da taimako na kuɗi nan da nan suka yi maza suka tsaya. Saboda na ɗaya, kada a danganta su da taimakawa Hamas ɗin, tunda an ka taimakawa ƙungiya ko kuma wata gwamnati ko wani abu da yake taimakon Hamas, kamar ka taimaki Hamas ne directly. So da haka a halin yanzu dakatarwa da bada kuɗin ya sa ana tunanin su 'yan gudun hijira Falasɗinawa da suke samun taimako a ƙarƙashin tutar Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda yanzu ƙasashe da dama, ai Turkey ta tara kuɗaɗe, ta tara magunguna, ta tara abinci, ya gagara a kai.
Shiga sosai kuwa.
Yawwa, Egypt ma haka, ya gagara a kai. Kuma wasu sun zo Egypt din suke so ta ba su dama masu tsallaka, Egypt din tana tsoron Isra'ilawa na Abbas su karasa. So da haka hanyar da mafi sauƙi da yake abinci yake zo musu, taimakon magani yake zo musu, shine ta ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. To yanzu Amerika sai ta zargi ita wannan ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNRWA, akan cewa tana da masaniya, tana ma da dangantaka da Hamas. Tana faɗa duk ƙasashe sun daina ba da kuɗi. To so da haka ana ganin cewa kamar aikin taimakon su Falasɗinawa yana gab da zuwa ko kuma yana gab da durƙushewa, musamman a ƙarƙashin ita wannan UNRWA.
To, Ambassador Ismail, kaji doguwar shimfiɗa da dakta ya mana ta halin da ake ciki. Ban sani ba, kafin ka ƙara wani abu akan wannan, shin kana ganin musamman wani abu da a iya cewa ƙasashen Laraba yanzu sun fara kamar suna ɗan da jin nauyi da suke su fito su ce suna tare da Falasɗina? Kamar a makon da ya gabata an ji ƙasar Saudiya ta ce ita fa yanzu wani da sulhu da zaman lafiya da ake neman za a kula tsakaninta da Isra'ila babu shi yanzu. To kana ganin kamar za a fara goyon bayan Falasɗinawa ne yanzu? Wani abu da yake wahala tsakankanin ƙasashen Laraba?
Ba lalle ba ne hakan ya fara ya nuna cewa za a fito a nuna Falasɗina goyon bayan da suke da buƙata a nuna musu. Wannan wani abu ne da aka saba a duk sanda fada ya kaure, da kuma abin da Isra'ila ke yi kan fararen hula da mata na Falasɗinu. An saba za ka ga ƙasashen Larabawa sukan fito su nuna a si Allah wadai, su kai magani da bargo da dai sauransu.
Shi kenan.
Irin wannan abin sun dan saba yin shi. Ba wai haka yana nuna suna fitowa ba su tsaya tsayin daga ko tarurrukan tun da aka yi 7 ga watan Oktoba aka fara kashe-kashen. Kaga ai ƙungiyar Arab League ba sai dai ta yi taro, amma ba wani abu da ta fito ta nuna kai tsaye za a yi. Kuma in ban da shi kanshi wannan din, ai da ana dab da kulla yarjejeniya ta diplomasiya da ana
tsakanin
Saudi Arabia da Isra'ila, tunda kafin wannan lokacin su haɗaɗɗiyar daular Larabawa su riga sun haɗa, su Qatar, su Maroko ma duk sun haɗa hulɗar jakadanci. Ballantana dama akwai tsofaffi irin su Egypt da Jordan.
Shekara da shekaru.
Shekara da shekaru. Ƙawancen da ke tsakanin su waɗannan ƙasashen Laraba irin su Saudi Arabia da irin su Amurka shi yake sa ma suke daɗa matsowa kusa da Isra'ila. Yanzu ita Saudiya tana faɗin cewa alaƙarta da take so ta haɗa da Isra'ila domin neman zaman lafiyan Falastinu, haka take faɗa.
To ita Saudiya.
To amma kuma wasu na ganin cewa domin ta mori alaƙa da Isra'ila ne, ba wani abu ba ne. Domin In za ka yi alaƙa ɗin da Isra'ila, irin su Amurka ma za su zo su nuna ma cewa alaƙa da Isra'ila zai yi amfani ta fuskar kasuwanci, mu ma za mu duka baka kaza, mu ma za mu dinka ma kaza, kamar yadda ta yi a Egypt. Suka nuna cewa in Egypt za ta yi alaƙa da Isra'ila, za mu a dinga taimakawa Egypt da tallafin soji duk shekara, wanda har yanzu a duniya babu wanda Amurka ke taimakawa da tallafin soji, tallafi, military aid, sama da Egypt. Duk shekara ta ba ta tankoki da makamai da dai sauransu. To amma rashin haɗin kan tsakanin Larabawan shi ya fi komai janyo illa ɗin, kuma har ta kai ta kawo rashin haɗin kan yana faruwa a cikin Falasɗinawan masu kansu. Shi ya sanya kaga a yanzu har mu akwai masu ganin cewa ai shekara 17 ɗin da Hamas ta yi tana iko da Gaza, ai bai ma kamata a ce tana iko da Gaza nan ba. Kamata a ce har yanzu su waɗancan ƙungiyar hukumar Falastinu, 'yan Fatah kenan, Palestinian Authority, wanda su sun yadda da Isra'ila a matsayin ƙasa. Ka san bambancin su da ɓangaren su Hamas, su Hamas ba ma su yadda Isra'ila ƙasa ba Su kuma sun yadda Isra'ila ƙasa ce, a zo amma a fitar da ƙasashe biyu, Isra'ilan da Palestine.
ce.
Su kuma Hamas da irin Islamic Jihad, su Isra'ilan ma ba su yadda ba.
su ba ma Isra'ila,
To a nan ne irin su Rasha su suke taka rawarsu. Shi yasa a gobe in Allah ya kai mu 25 ga wata ake sa ran zaman, wanda ake sa ran za a yi zama din na su iya ƙungiyoyin Falastinin su zo Moscow a zauna, saboda alaƙar da ke tsakanin duka ɓangarorin da Rasha. Kasan wani abin, wani mataki ko kuma a ce wani tsari da Rashan ta ɗauka na diplomasiya a kan ita wanci wannan rikicin na yankin Falasɗinu, tana da alaƙa kyakkyawa da Isra'ila ta jakadanci mai kyau, amma kuma tana da alaƙa da Falasɗinawa kuma har da ƙungiyar Hamas. Rasha har yanzu bata taɓa kiran ƙungiyar Hamas a matsayin 'yan ta'adda ba. Har yanzu duk abin da ake yi za ta yi Allah wadai da abin da Hamas take yi a kan Isra'ila ko na abu, amma ba su taɓa kiran ƙungiyar Hamas a matsayin 'yan ta'adda ba, kamar yadda irin su Amurka, su Birtaniya, su Faransa da sauransu suke kiran su 'yan ta'adda. To ita Rasha bata taɓa kiran ƙungiyar Hamas a matsayin 'yan ta'adda ba. Ko a shekara ta 2006 da biyar duka da Hamas ta ci zaɓen nan da aka yi, shi Vladimir Putin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fito suka yi wa Hamas congratulations, Taya su murnar lashe zaɓe da suka yi a Palestine.
Sosai kwa, sosai kwa.
Kuma ya kirawo Hamas ya ce su zo su zauna akan tebur shi da su. Khalid Mashal a wancan lokacin shine shugaban ɓangaren siyasa na Hamas.
Sosai kwa.
Wanda ya je ya zauna da Putin a Moscow, kuma ya sha zama da ministan harkokin wajen Rasha. An sha yin wannan. Kuma tana da kyakkyawar alaƙa ɗin har gobe. Ko da aka yi wannan abin na 7 ga wata, Rashan ta fito ta yi Allah wadai da abin da Hamas ta yi, kuma ta ninka da Allah wadai da matakan da Isra'ila ke ɗauka akan fararen hulan da take kashewa a Gaza. Ka gane? Saɓanin irin su Amurka, wanda a yanzu an yi nisan duniya, kamar shugaban Jamus, an yi nisan duniya, ka ɓata wa Isra'ila rai shine ka kira ta wai ka kira cewa ta bari a kai agaji cikin Gaza.
Subhanallah.
Kira ma ka cewa kana kira ga Isra'ila ta bari a kai agaji cikin Gaza, to wani gani gani za ta dinga yi maka.
Subhanallah. Balle ka ce kana goyon baya.
Ballantana ka ce kana Allah wadai da kashe fararen hulan. Ai ko a ƙasashen Larabawa ba kowa bane ya fito yake Allah wadai din. Ka taɓa jin haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta fito?
Ina.
Ta ce ta yi Allah wadai da a kashe kashe?
Ina.
Ba ta to su suna da nan da alaƙa su kawai da Isra'ila. Irin su Maroko wanda suka mai da jakadanci kwanan nan da Isra'ila, ba ci sun ce sun yi Allah wadai din ba. Illa iyaka waɗanda ake ganin ba za su ce komai ba, wanda ake ganin ka in ba su ce komai ba akwai matsala, irin Saudi Arabia, su ne suke fitowa suke haka. Ko Erdogan ai ya fi kowa yin Allah waje. Don ko ziyarar nan tashi da ya kai makon da ya gabata mai ɗimbin tarihi cikin ƙasar Egypt, wanda shekara 13, kusan shekara 11 kenan ba a yi alakar jakadanci ba Egypt da Turkiya, wanda ya je kai, ai kaga kusan taron manema labarai da aka yi da shi Erdogan da Sisi kacokam ya ta'allaka ne akan abin da Isra'ila ke yi a Gaza.
tsakanin
Kuma kowannen su ya fito ya Allah wadai da abin da take yi din, kuma suka yi magana. Shi Erdogan ya ce ko ana so ko ba a so sai an shigar da kayan agaji ciki, tunda kaga ai da batawa aka yi tsakanin ita Turkiya da gwamnatin Sisi tun lokacin da ta kifar da Muslim Brotherhood.
sosai kwa Sosai kwa.
Aka rushe Yawa, Mursi.
lokacin Mursi.
Turkiya ta Allah wadai da abin da Sisi ya tun yana ministan tsaro.
Sosai kwa.
To amma kuma kaga daga baya duk waɗanda ya bawa ma mafaka suka shiga 'yan Muslim Brotherhood ɗin ya kore su. Daga baya aka haɗa a World Cup a Qatar suka haɗu suka gaisa da Sisi da shi Erdogan, daga nan kuma aka fara ta da harkar alaƙa ta diplomasiya ta kai ga haka. Amma zaka ga ko su irin su Saudi Arabia ɗin ba su wani fito da kakkausan murya ba, wanda kamata ya wasu na ganin cewa shigewa gaba ma ya kamata su yi. Shigewa gaba ya kamata su yi, su tsaya tsayin daka a tabbatar in ma a zaman kan tebur ne, yadda Amurka ke tsayawa ta wakilci Isra'ila, kamata a cikin su Saudi Arabia su za su tsaya su wakilci Ka fahimta?
Palestine. Sosai kwa.
In a kan teburin sulhu, in magana ake yi ta ya za a daina, to ta gabatar da bukatun Falastina. To amma kaga ai ba hakan Illa iyaka su Egypt da su Qatar, wanda suke da magana da su da Hamas, suna iya magana da Hamas kuma su kawo kan tebur.
sosai kwa, sosai kwa.
Ita kuma Amurka tana iya magana da Falastinu kuma ta kawo magana kan tebur.
Sosai kwa.
Kusan haka dai abin yake ta tafiya din, kuma har zuwa yanzu dai babu wani kwakwaran abu.
To, Dakta, duk da lokacin namu na ga ya tunkaro mu, to a ɗan ragowar mintuna da muke da su, shin yanzu ita Yahudin Isra'ila sun tunkari Rafa, kun ce sun shiga Rafa suna ta abin da suke so a Rafa. Shin wai bayan Rafa akwai kuma sauran wani guri ne da su Isra'ila za su ce sun sake tunkara a yankin?
Inda dai cincirindan jama'a yake babu kamar Rafa a halin yanzu, saboda nan ne da akalla mutum miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 suke a tattare. A saboda haka duk sauran guraren za a iya cewa akwai sauƙin jama'a tun da an ragargaza duk sauran guraren.
Yawa, ma iya cewa kudancin Gaza ya ragargaje, arewacin ta ya ragargaje, Rafa an ragargaza. To daga na Isra'ila me za ta yi ne?
To ai shine ba san ma me take Ba san ma me take ba san ma me take.
son, sai dai ta haƙura. Sai dai a ce to shikenan Isra'ila ta zo, yaƙi ya zo ƙarshe.
Ita burin dama Isra'ila shine Falasɗina su bar wannan gurin.
Kawai.
Iya burin ta kenan, ta yi masu matsin lambar da za a iya buɗe musu wata hanya su fice su bar wannan.
Su bar filin wajen, ta zo ta mamaye.
Ta zo ta mamaye, ta zo ta yi gine-gine.
To,
dakta, sa kaga Netanyahu ya daɗa dagiya makon
da kaga burin da suke da shi dama na su raba su ne.
Yawa.
Su raba wato Palestine gida biyu.
Da can ɓangaren na Fata yawa
yawa West Bank da. To sun yi hakan. To amma duk da haka sai suka ga kamar wato
akwai goyon bayan su Hamas a can ma yankin Fata.
yawa Yawa, a Fata din. Saboda haka shine yanzu suke ganin cewa ma bari gaba ɗaya su making din gurin ya kasance ba wanda zai iya rayuwa a gurin gaba ɗaya. In ko zai yi rayu to sai dai ya rayuwa ta rashin daɗi ga baki ɗayan ta gaba. In kaga sun ta sama tunda sai da suka tattaro su yanzu gaba ɗaya. Ko a baya sanda ana yaƙin haka suka riƙa yi. A za su ta wato za su turo da a rarraba muku takardu cewa gobe za a kawo hari, ku fita ku bar garin, ku yi kaza. Sai kun fita inda aka nuna muku nan ne safe haven, inda fa in ka je ba komai a gurin, amma kuma nan ɗin da kuka tattara nan za a kawo harin. To so
ai mutane miliyan 2.100 zuwa 200 na Gaza, mutum miliyan 1.900 yanzu su suna cikin Rafa. Kuma tun da suka zo Rafa babu abin da suke targetin su Isra'ila illa sama da wurare guda uku. Asibitoci da ke Rafa, kaga kenan kasu je su samu magani.
Sosai kuwa.
Cibiyoyin raba kayayyakin abinci.
Subhanallah.
Ka fahimta ko? Sai kuma sansanonin da aka mutane ke tsugunne na 'yan gudun hijira. Kaga Abu guda uku nan me ake nufi da shi?
A ƙara da
Ana nufin da ba a buƙatar ku ne a gurin gaba ɗaya.
Sosai kwa.
Ka zo mutanen da kai ka zo ka cizguna wa rayuwarsu dama sun daɗe a haka a cikin kunci. Shekara 17 baka bari magani ya zo musu da kayayyakin more rayuwa. Sannan ka zo ka karkashe inda suke, ka rushe, ka karkashe musu yan uwa, ka jijji musu ciwo, kuma sun tafi asibitin, banda hana maganin da za a yi da diesel da za a yi ronin asibiti da maganin da za a ba su bayan ka ji musu ciwo, a'a, sai ka zo kuma kana kashe su a cikin asibiti. Bayan nan kuma komawa da suka yi inda suke matsuguni nan ma aka je, sannan yunwa da masifa da ka sa musu sakamakon rushe gidajen da baro garuruwan da kashe musu yan uwa, wanda kuma sun zo suna karɓar ɗan abincin da bai taka kara ya karya ba, ka hana da yawa shigowa, to shi kuma inda wurin cin abinci yake nan kuma aka zo ana kashe su.
Jama'a masu saurare.